To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Fatiha ɗaya, kul wallahu uku. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan ƴan uwanmu musulmi maza da mata, Allah ya kyautata namu zuwan, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya buɗa mana ƙofofi na alkhairi, Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya mana maganin dukkan fitina da dukkanin abin ƙi, Allah ya shirye mu shirin addini, Allah ya shirya zuriyarmu. Allah Ubangiji ka ɗaga musulunci akan kafirci, ka ƙasƙantar da kafirai da kafirci, ka ƙasƙantar da shirka da mushrikai. Allah ka ɗaga musulmi da musulunci. Allah ka ƙara ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam girma da daraja da buwaya. Allah ka ƙara matsayinsa, Allah ka ƙara matsayinsa, Allah ka sanya mu cikin zirin wa'inda zai jawo a jika tun daga duniya har barzahu har alkiyama, saboda arzikin ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana abu da ya kana. Allah ya amsa mana, Allah ya mana agaji, falaki da nasi, Allah ya ƙara mana dafa'i, Allah ya ƙara mana gando daga dukkan abin ƙi, Allah ka kubance mu daga dukkan fitina saboda arzikin ma'aiki, Allah ka tsare imaninmu. Fatiha kafa ɗaya, Allah ya amsa mana. Alhamdulillah. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا، فأجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. حرمة وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To kafin mu shiga wannan littafi mai tarin albarka, tsohon littafi da daɗaɗɗe na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari yarhamuhullahu tabaraka wa ta'ala Al-Qadiri, insha Allah tabaraka wa ta'ala ga wata shimfiɗa da yayi, ko da sadara uku ce ko huɗu, yana da kyau mu ɗan ɗauke ta ba tare da mun kwashe duka ba, ɗalibi sai ya ƙarƙare ma kansa sauran. Malam mai littafi ya ce alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah, allazi 'allama al-insana ma lam ya'lam, wanda ya sanar da mutum abin da bai sani ba. To wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Wassalatu wassalam, tsiran Allah da aminci, ala sayyidil wujud, su ƙara tabbata ga shugaban halitta, alƙa'il, mai faɗi ko mai cewa, man arada Allahu bihi khairan, wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, yufaqihuhu fid din, sai ya bashi fahimta a cikin addini. Alhamdulillah, Allah ka ba mu fahimta cikin addini da aiki. Wa ala alihi, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga alayen Annabi Muhammad tsarkaka, wa sahbihi, da sahabbansa, sadatul fuqaha, shugabannin ma'abota fiqhu, wa hudatul atqiya, masu shiryar da masu jin tsoron Allah. To ina jin sai mu kwana nan. Wannan mai littafi Mallam Muhammadu Kani, mutumin Gusau, Alkanawi, wanda yake ba Kano asalan, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa karamar lahira, ya shiryi ‘ya'yayensa da ya bari da dukkan zuriyarsa, ya ƙara ya shiga cikin lamuransa. Allah Ubangiji ya kai wannan littafi fiye da inda mai littafi yake buƙata. Allah sa su tsiransa ne da mu baki da. To masha Allah, sai a buɗe shafi na 5, daga nan karatun littafi ya fara. Bismillahi, muna farawa da sunan Allah Ar-Rahmani, mai gamammiyar kyauta a duniya, Ar-Rahimi, mai jin kan bayinsa muminai a ranar lahira. Sallallahu, Allah ya ƙara salati ala nabiyil karim, Ga annabi mai girma, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Su'al, tambaya: ma huwa awwalu ma yajibu ala al-mukallafi? Menene farkon abin da yake wajaba akan baligi, ma'ana wanda shari'ar musulunci ta hau kan shi, dole ya ibada, wanda ya fita daga sahun yara, haka ne? Jawab, amsa: awwalu ma yajibu ala al-mukallaf, farkon abin da yake wajaba akan baligi, tashihu imanihi, shine inganta imaninsa, ya fara yarda da Ubangiji wanda ake wa bautar, ya fara ƙudure shi a ransa ko. Thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini, sannan sanin abin da zai gyara faralin aininsa da shi. Faralin aini shine dukkan ibadar da Allah ya wajabta wa bawa, fardu ainin ce, faralin aini ce, aikin da wani baya yi ma wani. In kai ba kai ba, dan ɗanka, ɗan uwanka, maƙocinka ya yi, to har yanzu ana neman wannan ibada a kanka, yin sa bai ɗauke maka ba. Su'al, tambaya: ka ayi shay'in, kamar wani abu ne, yuslihu bihi farda ainihi, da zai gyara faralin aininsa da shi? Jawab, amsa: ka ahkami sala, kamar sanin hukunce-hukuncen sallah, wa taharati, da hukunce-hukuncen tsarki, wa siyami, da na azumi. Su'al, tambaya: thumma ma za yajibu alaihi, sannan me zai wajaba gare shi, ghairu ma taqaddam, banda abin da ya gabata? Jawab, amsa: wa yajibu alaihi, ya wajaba gare shi, an yuhafizu ala hududillah, ya kiyaye dokokin Allah, wa yaqifa inda amrihi, ya tsaya inda aka umarce sa, wa nahyihi, da haninsa, abin da Allah ya ce yayi yayi, abin da Allah ya ce ya bari ya bari ko. Wa ya tuba ila Allah, ya ta tuba zuwa ga Allah, dan wani abin in yayi shi, in yayi umarnin, za a iya samun kuskure ko ya ƙi cika shi, ko ba haka ba, ko ya ƙi yin shi kan kari, da ajizanci ne ɗan adam. Haka abin da aka hane shi, in ya hannu wani lokaci, sai ya ɗan faranta maransa, ya ɗan yi saɓan Allah, sannan yake bari. To don haka tuba za ta gyara wannan mushkila. Shine waya tuba ila Allah, ya ta tuba zuwa ga Allah subhanahu, tsarkakakken sarki, qabla an yaskhata alaihi, tun kafin ya fushi a gare shi. Su'al, tambaya: araftu anna taubata wajibatun, na san cewa tuba ga Allah wajibi ce. Fama hiya shurutuha, to menene sharuɗanta? Jawab, amsa: wa shuruɗut taubati, sharuɗan tuba, an nadamu ala ma fata, yin nadama akan abin da ya kubce, wan niyyatu, da ƙulla niyya, Allah ya'uda ila dhanbin, cewa ba zai koma zuwa ga wani zunubi ba, fi ma baqiya alaihi min umrihi, cikin abin da ya saura gare shi daga rayuwarsa. Baya dai ta wuce, amma gaba ya ɗau azamar cewa gyara ne kawai, sakakin da aka yi na ibadu, a yi nadama, a ji haushin kai akan wannan. Su'al, tambaya: mata ya turukul ma'asiyata, yaushe ne zai bar sabo? Jawab, amsa: wa yajibu alaihi, ya wajaba gare shi, an yatrukal ma'asiyata, ya bar sabo, fi sa'atiha, a cikin lokacinta, a lokacin da zai yi ya datse, ya kalli girman Allah, ya kalli girman wanda ya haramta wannan abun, ya kalli girman wanda ya ce barin wannan abun alkhairi ne, yinsa fitina ce, azaba ce. In kana mutalabbisan biha, in ya zamo mai cuɗanya da ita, ita saɓan Allah kenan, yake ma'asiya mu'annatha ce. Su'al, tambaya: hal yajuzu lahu, shin ya halatta gare shi, an yu'akhkhira taubata, yayi jinkirin tuba, wa ya kula, ya riƙa cewa, hatta ya hadiyani Allah, har sai Allah ya shirye da ni? Ana ka tuba, ka tuba, wa na ka bari. Yace sanda Allah ya shirye ni za ku ga na bari kamar an ruwa an ɗauke ɗaf, ku sa ido kawai. Subhanallah. Jawab, amsa: wala yahillu lahu, bai halatta gare shi ba, an yu'akhkhira taubata, yayi jinkirin tuba, wala ya kula, kada ya ce, hatta ya hadiyani Allah, hatta ya hadiyani Allah, har sai Allah ya shirye ni. Fa innahu, haƙiƙa shi wannan lafazi, min alamati shiqa'i, yana daga alamar rashin arziki. To in Allah ya ɗaura rayuwar shi kafin barin fa, shi ake tsoro. Wal khidlani, da taɓewa, wa tamsil basira, da shafewar basira.
Su'al, tambaya, min ayi shay'in yajibu alaihi hifzu lisanihi, daga wani abu ya wajaba gare shi ya tsara harshensa? Jawab, amsa, wa yajibu alaihi, ya wajaba gare shi, hifzu lisanihi, ya tsara harshensa ko ya kiyaye harshensa, min alfahsha'i, daga magana alfahsha, wal munkari, da abinki, wal kalamil qabih, da zance mummuna, wa aimani talaq, da rantsuwar saki. Wa aimani talaq, da rantsarantsan saki, jam'in yamini ne ma aiko, da rantsarantsan saki shine in dai kika fita to wallahi kin saku, in dai kika yi magana da wanci ko kika yi magana da wani, ko wani ya ƙara zuwa kika saurare shi, to kin saku. Ba a san ana jingina rantsuwa da saki, ba a san wannan. Shine wa aimani talaq, da rantsa-rantsan saki. Kai da saki kake mata barazana, kuma ko baka ce wallahi ba, su a ka'idar muhaqqiquna arrasikhuna fil ilm, in ka ce in kika yi kaza kin saku, to wannan matsayin rantsuwa ne fa. Lallai kam abin da suka tafi kansa kenan. Na'am, ina muke? Wanti haril muslim, da yi wa musulmi tsawa, wa ihanatihi, da wulaƙanta shi, ko wa sabbihi, da zagin shi, wa takhwifihi, da bashi tsoro, fi ghairi haqqin shar'iyyin, ba tare da haƙƙi na shari'a ba, ba doka Allah ya taka ba, ba wani laifi ba, haka nan kai ta tsorata shi, ka firgita shi, hawan jini ya je ya haye mishi, to wannan haramun ne. Su'al, tambaya, an ayi shay'in yajibu alaihi hifzu basari, daga wani abu ya wajaba gare shi ya tsare ko ya kiyaye idansa? Jawab, amsa, wa yajibu alaihi, ya wajaba gare shi, hifzu basarihi, ya kiyaye idansa, anin nazari ila haram, daga barin duba zuwa haram. Su'al, tambaya, hal yahillu lahu, shin ya halatta gare shi, an yanzura ila muslimin, yayi duba zuwa ga musulmi, bi nazratin tu'dhihi, da kallo wanda zai cutar da shi? Jawab, amsa, wala yahillu lahu, bai halatta gare shi ba, an yanzura ila muslimin, yayi duba zuwa ga musulmi, bi nazratin tu'dhihi, da kallo wanda zai cutar da shi. Ma'ana ko na haƙiƙa kallon, ko kuma kallon ko na haƙiƙa ko na ma'ana. Kai ta kallon mutum, kai ta kallon shi har ya daburce a tafiya, kallo ya yi yawa. Ko kuma kai mai kallo na ma'ana, ya wani abu kai mai mummunan kallo, shine mummunan zato kenan, to duka haramun ne. Illa an yakuna fasiqan, sai dai in ya zamo fasiki ne, fa yajibu hijranuhu, ƙaurace masa ya wajaba. Su'al, tambaya, hal yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi, shin kiyaye dukkan gabansa ya wajaba gare shi? Jawab, amsa, wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi, kiyaye dukkan gabansa ya wajaba gare shi, mastata'a, gwargwadon iko. Ma'ana mastata'a, matuƙar ya samu iko, shine fasara mafi kyau. Ma istata'a, mastata'a, matuƙar ya samu iko. Su'al, tambaya, hal yahillu lahu, shin ya halatta gare shi, an yuhibba li ghairillah, yayi so ga wani Allah? Jawab, amsa, wa yajibu alaihi, ya wajaba gare shi, an yuhibba lillah, yayi soyayya dan Allah, wa yabghudha lahu, ya kiyayya dan Allah. Ka so mutum dan ya so Allah, ka ƙi shi dan ya bar Allah, ko wa yarda lahu, ya yarda dan Allah, wa yaghdaba lahu, ya fishi dan Allah, wa ya'muru bil ma'ruf, ya umarni da alheri kowane iri, wa yanha 'anil munkar, ya hani ga abinki. Bari mu dan gyara wannan fassarar. Su'al, tambaya, hal yahillu lahu, shin ya halatta a gare shi, an yuhibba li ghairi Allah, yayi so dan wani Allah? To bari mu ƙara ya kai minti 15 biyar ko. Su'al, tambaya, hal yahillu lahu al-kadhibu, shin ƙarya ta halatta gare shi, wa ashbahuhu, da makamantansa, min al-kaba'ir, daga kaba'irai? Kenan muna fahimtar cewa ƙarya kaba'ira ce. Jawab, amsa, wa yahrumu alaihi al-kadhib, ƙarya ta haramta a gare shi, wal ghibatu, da gulma, wan namimatu, shine cin nama kenan ko, wan namimatu, da annamimanci, hada fada, bata tsakanin wane da wane, wance da wane, wance da wance, wal kibru, da girman kai, wal ujubu, da mamakin kai, Ko mamakin aiki, ka ɗauka fadlullahi kawai, falala ce ta Allah ya sanya ka kai wannan abu ko ya bayyanar da kai a haka. War riya'u, da riya, yin aiki dan a yaba, dan a gani. Wasum'atu, da jiyar da aiki. Wal hasadu, da hasada, Allah ya fifita waninka a kanka, ka dinga jin ba daɗi, ka ne masa baƙin ciki, kullum rai ɓaci, fuska a murtuke. Wal bughdu, da ƙiyayya. Wa ru'yatul fadli ala al-ghayr, da ganin fifiko akan wani, kai ta ganin kai sama kake da suwane da suwane da suwance da suwance manya, subhanallah. Wal hamzu, da zinde, gulmar baki kenan, ta leɓe da ake ɗan dunguruwa ɗin nan a tura. Wal lamzu, da kyabce, duk gulmaci. Wal abath, da wasa. Was sukhriyatu, da izgili. Wal zina, da zina. Wan nazaru ila al ajnabiyyati, da kallo zuwa mace manisanciya, ba ta jikinka ba, ba yakka ba, ba kanwarka ba, ba mahaifiyarka ba, ko wadda ta ɗan yi nisa da kai, ‘yar uwarka ce musulma amma ba ta jini ba. Wa talazzuzu bi kalamiha, da jin daɗi da yin zancenta. Wa aklu amwalin nas, da cin dukiyar mutane, bi ghairi tibi nafsin, ba tare da daɗin rai. Wal aklu bi shafa'a, da ci da ceto, aw biddini, ko ci da addini. A buɗe ƙofa ta neman tallafi kuma sai zamana gina kai ake. A buɗe ƙofa ta aikin masallaci sai ya zamana cewa gina masallaci ake ba masallaci ba. Ko Allah ya baka dama, mai gidanka ya baka dama, duk wanda ya zo kai tsaye a yi masa magana, kai masa iso ne kai kawai aikin. Amma kuma sai ka buɗe wata ƙofa ta amsar wani abu, sai an baka wani abu. Ko kuma Alhaji ya baka kaza a hannunka, duk wanda ya zo yana da buƙata ka bashi, kuma sai kai wasu 'yan dabarbaru sai ka dinga amsar wani abu. To wannan haramun ne, a bari. Allah ka yafe mana. Wa ta'khiru sala, da jinkirin sallah, an awqatiha, daga barin lokutanta ko kuma har lokutanta su fita. Wa ta'khiru salati, da jinkirin sallah, an awqatiha, daga barin lokutanta. Su'al, tambaya: hal yajuzu lahu suhbatu fasiq? Shin abutar fasiki nan ya kamata mu kwana. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kar a manta da subscribing na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin ku ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala nabiyil karim.